Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Umu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa mana ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 29. Jujjuya kuɗin take, idanunta sun ciko da ƙwalla. Tana da buri akan kuɗin, so ta yi ta kai Falmata babban asibitin ido a duba ta, domin kwana 2 idon yana ɗan matsa mata da ƙaiƙayi kuma suna yin ja. Cikin ranta bata fidda rai wata rana Falmata za ta gani da idanunta ba. Ji take yi wata rana Falmata za ta ga hasken da yake wadace cikin sararin duniya. Wata rana za ta ga fuskokin jama'a, za ta ga fuskarta kamar yadda kullum ita take ganin tata. Sannan idan kuɗin ya rage, ta jajari ta fara soya doya da kwai da yammaci zuwa dare kafin dawowar Bature Kamsulum, domin ta ɗanɗana daɗin kuɗi da 'yancin da suke samarwa game su. Ba za ta iya sake zama irin na tsananin talauci tare da wulaƙancin da take samu sanadiyar babu ba. Idan ya so sa dinga raba riba tare da Madam Sali, ta san ba za ta ƙi hakan ba. Amma shi ne wani azzalumin mara imani ya kwashe mata kuɗin. Tunanin Larki ya faɗo mata a rai, ko ita ce ta ɗauka? Amma Larki anya za ta ɗauki kuɗinta? Ko ma waye, na bar shi da Allah, ban yafe ba. Ta furta haka a sarari tana share guntuwar ƙwallonta. Ta zari ₦1,000 a ranta, tana tunanin canjin ta da ya rage hannun Larki bata bata ba, ko maganin na 1,000 ne shi ma. Ita dai ba za ta tambaye ta ba idan mata cuce ta dan kanta. Kai tsaye ta wuce rumfar su Kolo, ta miƙa kuɗin, ta ce a bata tuwon shinkafa da miyar yakuwa, malmala biyu da nama guda, guda huɗu. Kolo ta miƙo mata tuwon a naɗe cikin leda tare da miyar a wani ɗan kwanon roba, bayan ta gargaɗe ta akan ta dawo musu da kwanon miyar. Kai tsaye wurin wanke-wanken Falmata ta wuce, ta tadda ta wanke-wanken sun taru, tana ta faman wankewa, ana karo ana ƙaro wasu, saboda yamma ta yi, lokacin ciniki ne kuma an kusa gama sayarwa. Alamun gajiya ya bayyana a gare ta, ga gumi da ta haɗa fiye da rabin zaninta jike yake da ruwan wanke-wanken. Ajiye ba abincin hannunta ta yi a gefe, cikin ruwan kumfan ta sa hannu gami da zare soson daga hannun Falmata. "Kawo ne sauri na gama, kin ci abinci, Falmata?" Da murmushi a fuskarta ta cire hannunta a ruwan gami da goge hannunta a jikin rigarta. "Ban ci baya kaka, kin ga aikin yin yawa, wanke-wanken ina yi ana ƙaro wasu, amma yanzu zan samu na yi sallah sai na ci." Da ido kawai ya kakan ta bita lokacin da ta matsa jikin famfo ta fara alwala. Dan kwalinta ta shimfiɗa ta yi sallah azahar da la'asar a kai. Bayan ta idar ta ci ya kaka ta bata abincinta da ta rufe shi da faranti a gefe. Sai lokacin ya kaka ta lura da yasasshiyar robar abincin Falmata da take buɗe. Ɗaukar robar ta yi tana kallon abincin da ana gani an san ƙarshen tukunya ne, ƙanzo-ƙanzo, babu wani mai da ya ji da yaji ne da ya ji na kirki. Cincirin don ƙudajen da suka tashi daga kan abincin yasa ba shirya kaka ta juye shi a bakin kwararo, ta wanke robar ta ɗauraye, ta ɗauko malmala ɗaya ta sawa Falmata, ta sake gutsuro rabi ta ƙara mata, ta juye mata fiye da rabin miyar, ta kai mata tuwon gabanta tare ta turo mata ruwa a kofi daga bakin famfo. Ita ma ta zauna daga gefe tana cin guntun tuwon. Suna yar taɓa hirarsu kamar yadda Falmatan take so. Cikin hirarsu take sanar da ita ta shirya gobe za ta kai ta ita ma a wanke mata kanta tare da yi mata kitso. Bayan sati 2, rayuwa ta wa ya kaka tsanani, wanda ba komai ya jawo hakan ba sai rashin Bature Kamsulum. Domin cikin satin biyun da suka biyo bayan ranar haɗuwarsu ta ƙarshe, kamar yadda Sami Baby ta alƙarwata mata za ta nemo mata shi ta wurin abokinsa, ta je barak ɗin, sai dai bata tarar da shi Kanal Nuhun ba. An tabbatar mata da ya tafi bakin aiki, wanda hakan sam bai mata daɗi ba, kuma ta kirayi duk nambobinsa ba sa tafiya, ta rasa dalilin haka.
Zuwanta daban-daban uku ba ta samun sa, da haka ta ɗan tsahirta tare da ci gaba da lallaɓar Yakakan, wacce ta lura ta yi zurfi cikin mahaukaciyar soyayyar mutumin da a yanzu take hasashen ya yi wa Yakaka nisa, sai dai a nemo madadinsa, wanda bata ga alamun samun haɗin kan Yakakan wurin nemo madadinsa nasa ba. Babu ranar da Yakaka bata bata kuka akan soyayyar Bature Kamsulum. Ɗakin Samu Bebi nan ne wurin fakewarta ta sha kukanta, domin ita ta san matsalarta, ita ta san dalilin kukanta, kuma ita take zaton za ta iya share mata hawaye. Sai dai a yanzu labarin ya sha bamban, kuma watakil hula na neman kai su dare. A yau Yakaka ta tashi bata da ko sisi, domin satin da ya wuce ta kai Falmata asibitin ido da kuɗaɗen hannunta, inda kuɗin magungunan da wasu aune-aune ya lashe fiye da ₦8,000 a cikin sauran 12,000 da 'yan kai da suka rage mata. Da sauran kuɗin ta yi amfani wurin ci gaba da hidindimin yau da kullum, musamman abincin, wanda shine kan gaba wurin lashe mata 'yan kuɗaɗen, domin kwanan nan ta tsinci kanta cikin wani irin bala'in kwaɗayi. Ba ta iya cin abincin da bai wadatu da kayayyakin ƙawata girki ba, wata kuma ba ta kuma iya cin abinci babu nama. Sannan a rana ba ta shan lemun kwalba Pepsi ba, a rana ba ta sha lemun kwalba Pepsi ba, ta sha guda uku, safe, rana, dare. Don idan kuwa ba ta sha ba, babu zaman lafiya. Wani irin bala'in yunwa mai tafe da tashin hankali za ta dinga ji. Da haka kuɗaɗen hannunta tas suka ƙare. Duk da tarin damuwar da take cinta cikin rai, kallo ɗaya za a yi mata a gane ta sauya, ta sake fari har tana ɗaukar ido, ta cika ta yi lugui-lugui. Kyan idanuwanta kamar gilashi sun sake haskaka. Tana zuwa guri take ɗaukar hankalin jama'a. Ture jakar kayanta ta yi gefe, ta ƙarasa bajewa, ta zauna daga durƙusan da ta yi, ta tallafe kumatunta da na da hannu. Wannan shine karo na uku tana caje cikin kayanta a safiyar yau, ko Allah zai sa ta yi gamakatar da wani makararren canji, sai dai ko alamar kuɗi bata gani ba. Idan aka ɗauke kuɗin sefa ne Nijar, wanda ba su da wani maraba da babu a wurinta. A hankali ta miƙe tana haɗa hanya saboda wata azababbiyar yunwar da take wujijjiga da 'ya'yan cikin hanjinta. Ɗakin Samu Bebi ta tsinke zaɓanin zaton da ta yi za ta tadda ta tana bacci, ta jira tashinta. Sai ta tarar da ita ta yi shiri tsaf, tana zaune bakin gado tana shirya kayanta cikin 'yar jaka ta matafiya. Gaishe ta ta yi cikin ladabi, "Yauwa ya daman yanzu nake son na tura a kira mini ke. Tafiya ta taso min jiya jiya cikin dare, Honorable yake sanar mini za mu yi tafiyar tare da shi zuwa Abuja, inda zai je wani aiki, wataƙila ma mu wuce Dubai daga can. Ga waɗannan kayan ki ɗauka, na bar miki su. Ni na san a can zan taho da wasu masu zafi." Ta furta hakan tana mai turawa Yakaka wasu kayayyaki da ta ware su gefe. Yakaka, wacce tun da ta ji kalmar tafiya jikinta ya sake yin sanyi kwalakwas, ta durƙusa bisa gwiwata. A gurin Sami Bebi take ɗan samun natsuwar zuci, take kuma ɗan taimakonta da wasu abubuwan. Ba za ta so ba ta tafi ta barta a wannan halin tsaka mai wuya da take ciki. Cikin sanyin murya ta mata godiya ta bayan ta haɗa kayan ta kulle su a ɗankwali. Ci gaba ta yi da zama tana bin kowane motsi na Sama Bebi da ido, cikin ranta tana ayyana dama ita ma da Bature Kamsulun za su tashi tafiyar sa ya nemi rakiyar ta mana. Lura da yanda jikinta ya sanyi ya sa Sami Bebi ta ce, "Ni ba ni ma nambar wayarki, idan na je ma dinga yin waya da ba kina da waya ba?" Gyaɗa kai ta yi, "Amma ban san nambar ba wayar ma ba. Tana ƙasan kayana babu caji." Tsaki ta ja, "In banda ke Yaks, waye zai saka waya ƙarƙashin bakko? To wannan aiko yariman ma ya kira ki ba sani zaki ba. Gidadancinki yayi yawa wallahi Yaks. Bari dai na dawo daga tafiyan nan, ina ga darasi zan fara baki dalla dalla." Yar takarda ta ɗauka daga jakarta, ta rubuta mata nambar wayarta, ta miƙa mata, "Ga lamba ta nan."
Ki kira ni idan kin saka wayar a caji, kuma ki daina ajiye waya a nesa, wataƙila ma shi baturen naki ya yi ta neman ki bai same ki ba. Cikin ɗan burbushin farin cikin jin an ambaci sunan masoyinta ta ce, "To anti, zan ɗauko yanzu idan na koma ɗaki. Anti, kuma yaushe za ki dawo?" "Ban sani ba Yaks, ni 'yar rakiya ce, sai lokacin da ya gama abin da ya ƙunshi zamu ya kai shi zamu dawo tare." Gyaɗa kai ta sake yi, "To anti, sai kin dawo, Allah ya kiyaye hanya." Ta furta hakan bayan ta miƙe tsaye da kullun kayanta. Har ta je bakin ƙofa ta tsinkayo muryarta. "Yaks, ungo wannan, kya ɗan sayi Pepsi ki sha, tunda yanzu na ga yayin ɗaga kwalbar Pepsi kike yi." Ta ƙarasa zancen da 'yar dariya. 2,000 ta bata, da murnarta ta karɓa tana jero godiya. Zuwa ta yi ta kai kayan da ta bata ɗaki ta dawo domin yi mata rakiya. Tare suka jera ya kaka ta ɗaukar mata jakar kayan nata, suna tafe tana sake ƙarfafawa ya kaka gwiwa ganin yadda duk ta bi ta damu da tafiyar da za ta yi. Har zuwa bakin babban titi inda ta samu mai adaidaita ta shiga tare da yin bankwana da ya kakan. Akan hanyar ta ta koma gida ta yi zurfi cikin tunanin 'yar ƙanƙanuwar duniyar ta wacce babu komai cikinta sai tarin ƙalubale. Mutanen duniya tausayi ya yi ƙaranci a zuciyarsu, son kansu tare da son dukiya sun makantar da su wurin duban na ƙarƙashinsu da kyauta da kyautatawa. Kaɗai suna duban na ƙasa da su ne idan wata buƙata tasu ta tashi wanda suke buƙatar wannan ya karo musu da ita. Da ƙarewar kuɗin hannunta da tsayuwar rayuwar 'yancin da ta fara daidaita suka zo, domin tun lokacin da Madam Salim ta fahimci fa yanzu ta koma faƙirarta ta kuma daina ganin gilmawar mutumin da ya tsaya mata tare da jin yayyafin nerar da yake yi mata, ita ma ta ci birki daga duk wani mutunci da lallabawar da take yi wa Yaks. Ta koma karta mata wulakanci tare da bautar da ita. A to me za ta jira? Ai kawai ungulu ta koma gidanta na tsamiya, jaki ya tai gidan ubansa. Ita ba gallazawar bautar aikin ya fi damunta ba, illa yanda ƙarfi da yaji Madam Salim ta fara kaita gaban 'yan iska tana tallarta. Ita ba za ta jure hakan ba. Bayan Batura Kamsulum ba ta jin za ta iya yadda da wani ɗa namiji har su yi abin da suke yi tare da shi. Cikinsu wane ne mai kamanninsa, mai tsaftarsa, mai wayewarsa, mai gayansa, mai irin ƙamshinsa? Babu. Idan kuwa haka ne, ita ba za ta yarda da kowane ƙaton ɗan iska ba, ba ta son su. Za ta jure kowane irin aikin bauta da wahala, amma banda harkar taimako ta wannan sigar. Batura Kamsulum kaɗai yake da wannan ƙimar a gurinta. Za ta zauna zaman jiransa har ranar da zai dawo gare ta. Wannan tunanin ta ƙaraso shagon mai shayi, ta ce a fasa mata ƙwayaye shidda a soya su da indomi manya biyu. A haɗa mata shayi da madarar 100 Bournvita na 50. Ta miƙa kuɗin aka bata 'yan canjinta. Aka sarrafa mata aka zuba a leda ta karɓa. Shagon gefensa ta wuce ta sayi lemon kwalba na Pepsi mai sanyi. Ranta kwal ta dawo cikin gidan, kai tsaye ta wuce cikin ɗakin su Falmata. A zaune ta tarar da ita, ta ajiye kayan hannunta gami da ficewa ta je ta wanko kofuna biyu da faranti ɗaya ta zo ta juye masu. "Falmata, matso mu ci." Lomar ya kaka ta ɗaya ta biyu ta zare hannunta daga cikin abincin sakamakon ji da ta yi zuciyarta ta wani hautsina ta yamutsa kamar za ta fito ta baki. Nan take tsinkakkiyar miyau ya taru a bakinta, ta matsa gefe tana jan numfashi, jikinta har rawa yake. Ta balle marfin Pepsi da haƙorinta ta kafa kai tana kwakwada. Ba ta dire ba sai da ta shanye ta tas, sai dai mai wani irin ƙugi da cikin ta yi. Falmata da kanta ta jiyo kafin ta ankara wani ƙaƙƙarfan amai ya taho mata. Nan ta dinga kwarara shi a ɗakin daga bakin ƙofa kaf abincin da ta ci tun daga na jiya da dare da bai kai ga narkewa ba har ya zuwa 'yar indomin ɗin yanzu sai da ta amayo su. Amai har ta hanci, ga hawaye ga da yake ta tsiyaya a idanunta. Yunƙurin amanta har ƙofar rumfarsu ana jiyo sautinsa har ta koma sai kaka Sai kakari ba ta amayo komai sai koren yawo. Falmata ta gigice da yasa ta fatali da kofunan shayin nasu tare da bi ta cikin farantin indomin tabbarar da sauran. Cewa take, "Ya kaka, ya kaka, ya kaka, me ya same ki? Menene? Baki da lafiya ne daman? Dama baki da lafiya ne?" Riƙo ya kaka zuwa jikinta bayan ta yi zaunen dirshan cikin aman da ya kakar ta yi. Rashin amsa mata da ya kaka ta wacce take da ta yunkurin amai har muryarta ta shige ciki ya sa Falmatan fashewa da kuka tare da fara kwala kiran neman agaji. Ihu take tana neman taimako. Daga bakin makwarari inda Hema da Larki suke wankin dawa suna jin su, duk yunkurin aman da ya kakan take sun sarai, sun kuma riga sun yi hasashen abin da ka iya sanya ta aman, don haka suka yi birs. To ina ruwansu, sun ga ire-irenta ya fi sau shirin masaki. Rabu da shege yarinya, ba dai ita ta ce bariki za ta yi wa shigar sojan badakare ba. Sama ta kama ba tare da ta ɗau darasi ba. Ai kuwa za ta ɗanɗani kudarta. Wannan somin taɓi ne daga cikin illolin faɗawa bariki ba tare da an nemi iliminsa ba, cewar Hema. Ihun da ya yawaita ya fargar da Madam Sali daga baccin tufan girar da take shaƙa. A gigice ta bazamo kanta babu ko ɗan kwali, gwigwiyayyar ƙeyarta da sankon ta sai ɗaukar ido suke yi a hasken ranar da ta fara ɗagowa. Cewa take, "Wace masifar ce ta ƙaru da farar safiyar nan? Waye ya mutu? Waye ya sha azaba ake faman kururuwa haka?" Kai tsaye ta nufi ɗakin su Hema inda take jiyo tashin ihun Falmata. Turus ta ja ta tsaya, yawata idanunta ta cikin ɗakin tana ƙanƙan da ido kafin ta lailayo wata ƙazamtacciyar ashariya ta watso ta ɗora da, "Na shiga uku, na lalace ni Salaha. Don uban uban kuyaks, me nake gani haka? Gasar amai kuke ko me? Wace irin shegiyar ƙazanta ce wannan irin taku ta 'ya'yan ƙauye kuke gwada mini haka a cikin gida? Tafto da sake, wallahi ba za ku korar mini kwastomomi ba. Yo wannan ai idan ɗaya daga cikin kwastomomi na suka ga wannan iskancin ƙazantar da kuke, babu ni babu ƙara ganin wani ya zo sayan ruwa, don babu mai yadda ya ci abin da ƙazamtattu irin ku suka taɓa." Wata irin damuka ta yi wa kafaɗar ya kaka ba tare da ta kula da halin galabaitar da take ciki ba. Ta hankaɗo su waje tare da Falmata wacce ta makalkale jikin yakaka. Suka tafi suka faɗi tare. Nan yakaka ta ƙarasa bajewa a ƙasa cikin halin rashin sanin inda take. "Shegiya tsinanniya, yo wani ɗan iskan ya aike ki ki je ki makalo ɗan tayi a mahaifarki? Ai ni daman kallon ki kawai nake, ina jiran ranar da cikin zai bayyana kansa, ko ta arziki ko ta tsiya, amma tuntuni na farga da shi. Shegiya mara sa'a, daga fara bariki hakin ɗauko ciki. To kar ki ji da wani da wai ni ba na renon 'ya'yan shegu a cikin gidana, don haka ku san idda dare ya yi muku. Arziki nake nema ba tsiya ba. Ba za ki raɓe ni da shegen abin da yake cikin ku ba, ki makala mini asara da rashin sa'a ba. Yo 'ya'yan halas ɗin ma wasunsu amfanin me suke tsinanawa kansu da iyayensu idan banda masifa?" Haure kafafun ya kakas ta idan kin gama watan garariyarki a ƙasa sai ki tashi ki hau shiri. Ban ji zan iya ba renon ɗan shege, ki bar ni na ji da kaina. Wani irin bugu zuciyar Falmata take da kalaman Madam Sali suke sauka a kunnuwanta. Wai me take cewa? Waye yake da cikin shegen? Ɗan shege waye zai haife shi? Ta san ɗan shege sarai, domin kuwa akwai wata 'yar maƙotansu da ta taɓa yi. Iyayenta suka kore ta, kowa a unguwarsu ya tsane ta. Jama'a suka ta yin Allah wadarai da ita. Mamarta ta dinga kuka har ta daina fita layi. Bata san ma'anar cikin shegen ba sai da ranar bata san ma'anar cikin shegen ba sai da ranar da ta nacewa mamansu da tambayar ma'anar kalmar. A taƙaice ta bata amsa: haihuwar yaro ba tare da an yi aure ba shine cikin shege. Har garin Har garin su ya watse ba a san inda wannan yarinyar take ba. Tabbas cikin shege abu ne mara kyau matuƙa. Madam Sali tana nufin irin shi ya kaka ta yi. Tunaninta ya katse lokacin da ta ji kakan ta ja wani numfashi tare da sake yin wani yunƙurin aman. Wani sabon ihu ta sake saki. "Don Allah ku taimaka min, kar yayata ta mutu, don Allah ku taimaka mana. Ya kaka, ki mini magana, don Allah ki daina shiru, ki tashi ya kaka, ki tashi." Larki ce ta bar abin da take gami da nufar bakin famfo, ta taro ruwa a wani kwanan silba gami da sanya wani bokitin a bakin famfon. A kaikaice ta ɗago ya kaka wacce take ta sakin numfarfashi da numfarfashi ba somammiya numfarfashi, ita ba somammiya ba, ita kuma bata motsin kirki. Ta kafa mata kwanan a baki. Babu wani sha na kirki ba ta ci gaba da babu wani shan kirki da ta yi ba, ta ci gaba da yunkurin aman. To, Ubangiji Allah ya kyauta mana. Masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.